أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yawa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato Fiyayyen Halitta, wanda ya kasance shiri ne wanda wannan tasha ta mai albarka Alwilaya TV za ta ringi kawo muku har zuwa ƙarshen wannan wata na Rabi'u Awwal, amma ban da ranar Juma'a. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa, shiri ne na musamman don manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulillah, assalamu alaika ya Nabiyillah, assalamu alaika ya Habibillah. Insha Allahu, dan wanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda zai mana jawabi a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Jodi. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abbas.
To, insha Allah. Yawa masu kallon mu, kamar yadda muka sani, wata ne na farin ciki, na falala, na murna don samun manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, wanda ya kasance manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an tauye hakkokinsa a cikin wannan al'umma wacce ya kasance manzo shine fiyayyen halitta, amma lallai akwai an tauye hakkoki na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, ba tare da na tsawaita ba, insha Allah zan miƙa wa malamin da ya mana muƙaddama kan wannan shiri, saboda shirin shine yau na farko, kuma insha Allah zai ci gaba har zuwa kwanakin da na ambata. To, Allah shi gafarta malam, da yake wannan shiri ne na farko, ba zan fara ma da tambaya ba. Za mu baka dama ka yi muƙaddama, ka buɗe shirin da kanka yadda kake so, insha Allah.
To, insha Allah, Malam Abbas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Abbas, kamar yadda kuka yi ishara cewa wannan shiri ne na musamman da aka keɓance shi da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma kuka ba sunan shirin sunan da ya dace da shi, wato Fiyayyen Halitta.
Haka.
Kafin komai, Malam Abbas, babu laifi ya zama na taya al'ummar musulmi murna da waɗannan kwanakin masu albarka, musamman ma da ya zama a lokacin da muka fara wannan shiri ɗin ranar ta dace a wani zance na cewa shi ne ranar da aka haifi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a dunkule za mu iya cewa daga yau har zuwa ƙarshen wata, wani lokaci ma wasu sukan bi watan daban kwana, ranaku ne da ba a komai a cikinsu face ambato da yabo da bege da faɗin karamomi da daraja na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Kwarai da gaske.
A muƙaddimar ku, Malam Abbas, kun yi ishara ya zuwa ga wata haƙiƙa wace ya kamata a ce ko da akan wasu abubuwa za mu ɗan yi sassauci, mu ɗan kau da kai, a ɗan nuna daccijantaka in sa hatta abir, Malam Abbas. Amma ya kamata lokacin da aka zo magana akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kamata sassauci da kau da kai duka a kawar da su. Gurin da za a yi sassauci da kau da kai da daccijantaka shine gurin da lallai karama da kima da muƙami da ɗaukaka da daraja Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an kiyaye ta.
Kwarai da gaske.
Wannan idan ya zama an kiyaye darajar manzon Allah, an kiyaye mukamin shi da ɗaukakar shi da matsayin shi, wannan bahasi zai fara zuwa a yi sassauci, shi zai fara zuwa a kau da kai, bahasi zai zuwa a fara menene da cijantaka in sa hatta a biyar. Wa illa in ya zama ba a kiyaye karama da daraja da mukami da matsayi na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ba wani abu sunan shi sassauci, Ba wani abu sunan shi kau da kai.
Sassauci, haka yake.
Akwai buƙatar samari Idan ka ga wani lokaci wani wala Allah ɗaga murya da cijai ba za su iya ba. So irin gurin da ya zama an tauye daraja alkhatim sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akwai buƙatar ya zama wannan maidan ɗin maidan ne na samari, alhaqu wal insaf.
Haka ne.
Saboda ba wani abu da muke da shi, ba wani abin alfahari da muke da shi, ba wani arziki da muke da shi, ba wani abu mai kima da daraja da muke da shi wanda ya kai alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ɗaukaka da darajar wani da mukamin wani da matsayin wani da ko menene, Malam Abbas, yana biyowa ne bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma albarkacin shi ne ma ya samu wannan ɗauka.
Albarkacin shi ne. Saboda haka lokacin da ya zama cewa lalle ga wani guri ana ƙoƙarin a sauke karama ko muƙami ko matsayi na alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, so a nan akan kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne kafin a kalli kowa. Wannan wani ɗin kowa ne.
Kowa ne shi kuwa.
So sai an fara kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan a zo a kalli wannan.
Haka yake wannan.
Idan muka yi la'akari da wannan muƙaddimar, Malam Abbas, babu shakka duk wani mutumin da yake bibiyar littattafan tarihi, tafsiri, aqida, hukunce-hukunce, zai samu yaƙinin cewa lallai in aka tattara waɗannan hadisan guri ɗaya, ana so a bayyana surar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan mai muƙamin fiyayyen halitta, lalle akwai buƙatar malamai su zo su yi aiki, aiki na Allah da annabi wanda ba sassauci a ciki, ba kau da kai a ciki, sannan ba maganar a ce tawili. Kawai a fito a ce wannan abu kaza ya saba da sha'ani da karama da matsayi da mukamin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda haka wannan akwai buƙatar a kawar da shi.
Haka yake.
Bal wannan virus ne, cuta ce, Malam Abbas, wacce take hargitsa imanin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. Masoya manzon
Ba wani dalilin da zai sa a bar irin wannan cutar ta ci gaba da wanzuwa.
Ta ci gaba.
Wannan kuma aiki ne da ya kamata malamai da ɗalibai, kowa daidai gwargwadon abin da zai iya yi, wanda la aƙalla in ya je gobe kiyama, kafin ya zama ya je zuwa masaukin shi, idan aljanna zai tafi, kaɗa'an sai ya haɗu da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bakin ƙorama.
Haka yake.
A wannan lokacin zai iya ɗaga idanun shi ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce: "Alkhatam, iya abin da daidai ilimi na da iya daidai gurin da sauti na zai isa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yi iya ƙoƙari na, na yada, na isar da saƙonka iya abin da zan iya yi.
Ya kalli manzon Allah
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ƙaunarka da sanka da begenka na isar iya abin da zan isar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abubuwan da aka ƙirƙira bayan baka nan, waɗanda ba su dace da sha'aninka ba, ba su dace da muƙaminka ba, ba su dace da matsayinka ba, iya gurin da sauti na zai isa na gaya ma al'umma cewa ba daidai ba ne."
Kwarai da gaske.
Wannan kada'an duk mutumin da ya haka, la aƙalla muƙaddara a gurin isar da saƙon shi ya yi kuskure, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'ufun ne.
Haka ne.
La aƙalla an san yayi iya abin da zai amma a lokacin da malami ko ɗalibi ya je gaban manzon Allah, muƙaddara ya ce ma manzon Allah: "Na isar da soyayyarka, na isar da ƙaunarka, na isar da begenka, amma abubuwan da suke tauye daraja da na ƙasa muƙaminka da matsayinka, ban yi komai a kai ba.
Ya yi abin da
Dan Allah, dan annabi." Zai zama a lokaci ɗaya yana gini ne, yana ruguzawa, Malam Abbas.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Saboda haka akwai buƙatar ko da akan komai za a yi sassauci, za a kau da kai, amma akan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani abu ne da la ya kamata a ce akan manzan Allah muna da bajinta, muna da shaja'a, muna da jarunta, muna da jur'a, duk abin da ya ci karo Da karama da mukamin manzon Allah ko menene mu taka mishi birki, kuma kowa ya faɗi mu ce a nan malam wane yana da karama, yana da daraja, yana da matsayi, amma mukami da daraja da karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana gaba tashi.
Haka ne. Haka. Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan haka yake.
Saboda haka yayi kuskure a nan.
Yayi kuskure tabbas.
Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi.
Ya gafarta mishi ƙwarai da gaske.
Wannan shine bahasi. Amma ban ce wai a sauran abubuwa ba a sassauci ba, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai da gaske. Banda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka yake.
Malam Abbas, idan muka zo muka kalli tarihi, ba wani mutumin da yake shakka matuƙar ma'abuci bincike face cewa ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana barin gidan duniya, al'umman musulmi akan abin da suka shafi zantukar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka fara saɓani.
Haka. Eh. Alaihi wa sallam. Ƙwarai da gaske.
Wanda kamar yadda Alhafiz Az-Zahabi yake cewa sai da a Khalifa Abubakar ya hau mimbari ya yi masahabbai jawabi, yake cewa idan ku yanzu kun yi saɓani akan abin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, wannan yana nuna mutanen da za su zo bayan ku za su fi ku yin saɓani.
Haka. Za su fi haka yake.
Wannan a bisa ɗabi'a wani abu ne da za a iya samun menene saɓani, musamman fahimta da baiwawakin da Allah ya ma mutane mabambanta ne.
Saɓani. Da mutane ƙwarai da gaske.
Malam Abbas, idan muka zo muka kalli tarihi, za mu ga cewa tashin farko su waɗanda za su naƙalto mana wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tarihi ya tabbatar muna a dunkule sun samu saɓani.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabbas.
Wannan a bisa ɗabi'a kuma dole haka ya auku.
Haka yake.
Saboda wani lokaci akwai mutumin da zai iya kiyaye, Allah ya yi mishi kyautar ƙwaƙwalwa da ko da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai yi awa ɗaya yana magana, akwai mutumin da zai iya hardace abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi harafi bayan harafi.
Da alaihi wa alihi wasallam. Ƙwarai da gaske.
Ko kuma akwai mutumin da shi ya iya rubutu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi yana rubutawa.
Yana rubuta haka yake.
Muka yi la'akari da wancan lokacin ba kowa ne ya iya rubutu ba.
Iya rubutu ba.
Saboda haka a bisa ka'ida in ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi maganar awa ɗaya, mutumin da yake da ƙarfin harda wannan zai iya harda cewa kalma bayan kalma.
Kalma haka yake.
Mutumin da ya iya rubutu zai iya rubutawa, amma wanda bayi da ƙarfin harda, bai iya rubutu ba, Malam Abbas, me zai yi? Dole iya abin da ya fahimta daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine abin da zai nakaltowa.
Za a bar shi a baya. Wasallam. Wannan tabbas haka yake.
Abin da wala Allah kai zaka fahimta a maganar zai iya bambanta da ni abin da na fahimta.
Haka.
Abin da Malam Zaidu zai fahimta zai iya bambanta da abin da Malam Amru ya abin nan ya fahimta.
Ya fahimta haka ne.
Wanda duk cikanmu muna ƙoƙari mu nakalto maganar manzon Allah ne, amma menene daidai da mu fahimtar mu.
Eh, manzon Allah sallallahu daidai haka ne.
Wanda kada'an ba za a hada da wanda kwakwalwar shi tana har da duk abin da manzon Allah ya faɗi 100% ba, ba za a hada da mutumin da yana rubutawa ba.
Yana rubuta ba tabbas.
Wannan kada'an abin da waɗannan biyu ɗin za su nakalto zai fi abin da sauran waɗannan mutanen huɗu da muka buga misali za su nakalto.
Za su naƙalto wannan tabbas haka yake.
Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, kuma ba wani wanda yake shakkar wannan cewa lalle a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam rubutu yana da karanci.
Haka.
Ba kayan ɗauka akwai ba irin wannan zamanin, duk abin da ya ɗauka ya zama an kiyaye shi yadda yake ba.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Daga nan za a iya samun saɓani tsakaninsu. Mai ƙarfin ƙwaƙwalwa zai ce ga abin da manzon Allah ya ce, mai rubutu ya ce ga abin da manzon Allah ya ce, mai har da ya ce lalle ni ba haka na fahimta ba.
Haka ne.
Wancan ya ce lalle duka abin da kuka faɗi ba haka ba ne. Wani a bisa ɗabi'a za a iya samun saɓani.
Tabbas.
Malam Abbas, musibar ba ta tsaya iya wannan ba. Kaga in iya wannan ne, la aƙalla mun san wannan yana naƙaltowa da abin da ya fahimta ne, wannan yana naƙalto ainihin kalmomi ne, wannan yana naƙalto na rubutu ne.
To eh,
Yana da sauƙi mu warware matsala ɗin.
haka ne. A warware su ba haka ne ƙwarai.
Ƙadiya ba ta tsaya a nan ba, Malam Abbas. Ga duk mutumin da ya bibiyi tarihi zai ga cewa wasu ayyuka da wasu dalilai sun auku cewa magabatarmu ba su tsaya wannan abin da manzon Allah ya bari ba su daidaita muna shi ba, ta yadda za a zo a tsakaninsu, ko da ko za a samar da wani majalisa ne ko wata majmu'a ko wani group wanda zai tace iya menene mai rubutu ya kawo, mai ƙarfin ƙwaƙwalwa ya kawo, wanda ya kawo fahimtar shi, sai a tabbatar da menene sunna alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Haka. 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 Kawo. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan yanayi bai bayar an yi wannan ba.
Bai bayar ba. Haka ne.
Saboda haka ba a yi ba, Malam Abbas.
Tabbas.
Bayan wannan abu na biyu. Abu na uku, Malam Abbas, da ya auku, Shine wasu sun fahimci cewa matuƙar za mu yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta kowane janibi, ba za mu ci nasara ba.
Haka ne.
Idan muna so mu yi amfani da ƙarfi ne akan shi, bayan da za a yi Idan muna so mu sauke kima da karamar manzon Allah, muna kishiyantar shi, muna faɗa da shi.
Bayan da za a yi nasara.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da kyawawan ɗabi'u da sun sha gaban wani yana kishiyantar manzon Allah, yana gaba da gaba da manzon Allah, ya iya sauke karama da daraja al-Khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hakan.
Manzon Allah wa innaka la'ala Shi ba wai yana da kyakkyawan ɗabi'u ne, lalala, saman su yake.
Khuluqil azim. Haka ne.
Wato ya wuce duk wani abu da zaka sawwara kyawawan ɗabi'u daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka kai, an kai Sidratul Muntaha, ba wata magana. Kawai za a ce sadakallahu al-aliyyul azim, malam.
Na'am.
So wannan yasa suka ga cewa akwai buƙatar mu canja strategy, mu canza salo na faɗa da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta yaya? Mu shigo a cikin gida, mu bayyana cewa mun yarda da abin da manzon Allah yake tafiya. Wannan zai sa ya zama cewa al'umma sun samu haɗarin da suke tsoro daga gare mu. Lahaƙalla za su ce wannan mumini ne, wannan ya yi imani da manzon Allah.
Ya yi imani da manzon
A wannan lokacin a cikin gida sai mu yi ƙoƙarin sauke karama da mukamin manzon Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa sallam. Wato su yi da abin da suke so kenan.
A cikin gida da sunan musulunci, wanda kuma duk mutumin da ya san yadda duniya take tafiya, maƙiya musulunci in suna so su yi fada da musulmai, ba sukan turo maƙiyin musulmai ba ne kai tsaye su ce zo kai fada da su ba.
Haka ne. Haka. Haka ne.
Sukan samar da ma'aikatansu ne a cikin musulmai ɗin.
gida. Haka ne.
Me yasa? Saboda in suka turo na waje, yanzu mu kaddara akwai wata ƙasa mai mazhabobi da makarantu da yawa. Lokacin da ake so a dira akan makarantun musulunci, sai ya zama wanda zai yi fada da musulmai ɗin ba baya riko da addinin musulunci. Lokacin da muƙaddara ya jira akan mabiya ɗariƙa, yana da sauƙi sauran makarantu su ce lalle wannan fa ba fa da ɗariƙa yake faɗa ba.
Haka yake ƙwarai.
Wannan yana faɗa ne da musulunci, illa kawai ɗariƙa ya riƙe ta a matsayin menene? Joka.
Haka ne.
Amma yanzu da za mu kaddara wani musulmi ne mai cewa la ilaha illallah, sai ya zo yana faɗa da shi. So kaga mutane ba akwai mutane da yawa ba za su yi saurin gane cewa fa yana faɗa da musulunci ba ne.
yana faɗa da musulunci, haka ne.
Za su ce lala kawai yana faɗa da makaranta kaza ne. So mutanen da suka san yadda ake tsara hudodi sun san cewa daga cikin hanyar da ake bi akwai wannan.
Tabbas.
Magabatan da suka zo da hudun sun san matuƙar suna wajen addini, duk wani abu da za su shirya akan Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne da al'ummar musulmi za su iya ganewa.
Haka ne.
Saboda haka akwai buƙatar su shigo cikin gida.
Tabbas.
Wannan yasa Malam Abbas suka shigo cikin gida kuma suka samar da yanayi, wasu suka taimaka musu, sun sani ko ba su sani ba, suka ci karansu ba babbaka.
Ba Babbaka. Haka yake wannan.
Suka ƙirƙiri hadisai, ba wanda fanni da za ka duba wanda za ka ɗora hannunka a kan shi ba ce sai ka tarar akwai wani hadisi ƙirƙirarre mai sauke makamin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Haka yake.
In ka je aƙida, za ka ga an ƙirƙire su. In ka je tafsirin Alƙur'ani, za ka ga an ƙirƙire su.
Haka yake. Tabbas.
In ka je tarihi, za ka ga an ƙirƙire su. In ka je a hukunce hukunce, za ka ko menene in ka aza hannunka, matuƙar mutum ya bi diddigin al'amari, sai ya tarar da a wannan ɓangaren da wannan fanni akwai ƙirƙirarrun hadisai da maƙiya musulunci suka ƙirƙira saboda sauke karamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ga sanan Duk wani fanni.
Me yasa suke so su sauke karamar manzon Allah? Saboda sun san cewa manzon Allah shine ƙashin bayan addinin musulunci. Lokacin da ya zama Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ya wayi gari bai da kima, mukamin shi da darajar shi an sauke. Wannan yana nuna cewa musuluncin gabaki ɗaya, ko da mutum bai ce ya ruguza musulunci ba, automatikiyan musulunci ya ruguje.
Lallai. Musulunci ya ruguje. To ga wanda ya zo da musulunci an sauke nan.
Shi ne zai bayyana shi.
an sauke girman shi.
Shi za a kalla a yi aiki.
Kwarai da
Shi ne madubi. Sai ya zama yanzu an sauke karamar shi. Wannan musiba din da wannan virus ɗin da wannan cutar da suka assasa, Malam Abbas, Ta ci gaba da wanzuwa.
Haka ne.
Musamman tun da wasu yanayoyi sun hukunta ba a tace sunan manzon Allah ba. Sai da aka shekara 100, Malam Abbas.
Haka yake wannan.
Bayan an shekara 100, sai ya zama kuma waɗanda suka fara rubutawan masu yaran masu wannan ajanda ɗin ne.
Kwarai da gaske.
Dan Allah dan Annabi, mu muke tsammanin za su rubuta mana?
Haka ne.
Wannan kaga za su nakalto muna maganar manzon Allah ta waɗannan sahabban masu kaifin harda, da maganar waɗannan sahabban masu rubutu, da fahimtar sahabban da suka nakalto, da wannan virus ɗin da aka kirkira, gabaki ɗaya za su cakuɗa su nakalto muna.
Haka.
Wannan kuma abin da aka yi aka nakalto ma al'umman musulmi.
Kwarai da gaske.
Magabatanmu malamai, Allah ya musu rahama da gafara, alhaƙu wal insafu, sun yi ƙoƙari ba bacci ba dare, rana, ruwa, zafi, sun yi ƙoƙari su tattara mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi. Amma Malam Abbas, da suka sake tattarawa, sun yi iya ƙoƙarin abin da za su yi, amma sun tattaro mana ne da maganar mai ƙarfin haida, mai kaifin harda, da maganar mai rubutawa, da fahimtar masu fahimta, tare da wannan virus ɗin gabaki ɗaya aka tattara, aka dawwana, aka rubuta mana, Malam Abbas.
Haka yake wannan. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wanda su magabata sun yi ƙoƙari la akalla da suka tattara muna. Akwai buƙatar malamai su fito su yi aikin tsarkakewa tsakanin waɗannan ayyuka ɗin.
Haka yake.
Wanne ne zancen manzon Allah na hakika ne harafi da harafi? Wanne ne sahabi ya faɗi fahimtar shi a ciki?
Haka ne.
Wanne ne virus aka zuba shi a ciki?
Haka yake.
Saboda malamai magada annabawa ne. Al'ummar manzon Allah, abin da malamai suka gaya musu shine addinin manzon Allah, shine abin da za su karɓa.
Shi suke riko da shi.
Wannan kaga zaman malami magadin annabawa ba wani abu ba ne da zai fito yana fanka ba, yana alfahari ba. Lala, akwai buƙatar mu gani a ƙasa. Malam Abbas.
Kwarai da gaske, akwai buƙatar aiki.
Wani aiki yayi har ya zama menene magaji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwarai da gaske. Haka yake.
Malam Abbas, kuma waɗanda za su samar da wannan virus, kamar yadda muka yi ishara, in wani yana so ya faɗa da musulunci ya fake da wata makaranta, ba haka kawai za su zo kai tsaye su ce manzon Allah kaza ba ne. Lala, akwai buƙatar su ƙirƙiri wasu abubuwa daidai da yanayin da kuma tunanin wannan al'ummar da suke so su wa tsari.
Tabbas haka yake.
Saboda duk wani mai zuwa da tsari da program, kafin ya fara sai ya fahimci menene tunani.
Sai ya fahimci ƙwarai Tunanin mutane.
Kaga a da ana cewa bature kafin ya je mulkin mallaka, ai kaga sai ya tura mutane. Wala Allah zaka ga wani yayi shekaru yana rayuwa a cikin mutane.
Kwarai da gaske. Yana rayuwa cikin mutane.
Ya gama menene fahimtar mutanen nan, me tunanin su.
Bincike.
Wannan bayan ya gama ba su labarin ga yanda mutanen nan suke, ga komai da komai, sannan za a tsara program da hudda da tsari a kansu.
Yadda za Yadda za a mulke su.
Wannan zamanin da an ci gaba, akwai kafafen sadarwa na zamani, kaga an hutar da su, ba za buƙatar su tura wani. Za su buɗa muku ne kawai ku yi ta rigima, wannan ya ce kaza, ta nan za su fahimci waɗannan me suke tunani, me mahangar su, ta yadda in za a yi musu program za a tsara shi daidai da menene, daidai da wannan abin da aka san suna tunani.
Kwarai da gaske. Haka yake.
Na can farko abin da suka yi, suka zo suka ƙirƙiri wasu abubuwa da in ka kalli addinin musulunci za ka ga cewa waɗannan abubuwan lallai ya kamata malamai su yi lissafi da tunani a kai.
Kwarai da gaske, tabbas haka.
Malam Abbas, barin baka misali. Suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka shiga.
Haka.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matattakin da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura, akwai zawarawa, akwai kuma menene, budare.
Haka ne.
Sai da suka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ba malamai aiki. Sai suka yi ƙoƙari, tunda sun fahimci cewa mafi yawan matan manzon Allah zawarawa ne, bari su zo su ƙirƙiri wani abu da sunan addini, cewa budurci a gidan manzon Allah muƙami ne da imtiyazi.
Haka.
Ta yaya? Ta yanda in ya zama cewa suka iya haƙƙaƙa wannan, duk wani abu da suke so su faɗi na ɓatanci a kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za su iya fakewa da sunan budurci da zawarci.
Haka ne.
Malam Abbas, barin ƙara yin bayani.
Haka.
Ni ba wai ina cewa a haƙiƙanin gaskiya mace ta zama budurwa ba ba baiwa ba ne.
Haka ne.
Lalala, baiwa ce, amma a ma'aunai na shari'a wannan wani abu ne dan Allah dan Annabi da ya kamata malamai su zo su yi taɓata alƙalumma da takardu akan shi, Malam Abbas.
Ina fa.
Dan Allah dan Annabi.
Ina fa.
Ɗauki misali.
Na'am.
Idan muka ce ɗayan biyu, Abin da ya shafi Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam, ko dai mu ce akan abin da ya shafi auren shi, ya yi ne da umarnin Allah, ko mu ce la, Allah subhanahu wa ta'ala ya ban manzan Allah zaɓi cewa duk abin da kake ganin maslaha ne a wannan babin kai.
Kai.
Ɗayan biyu ne.
Haka ne.
Babu na uku, Malam Abbas. Kowanne muka ɗauka matsala ɗin ba za ta bambanta.
Tabbas haka ne. Haka ne.
Idan muka tabbatar cewa manzan Allah an bashi zaɓi ne, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni, to sai mu zo mu kalli auren. Tashin farko za mu iya cewa aure tsakanin budurwa da bazawara wani abu ne da ta mahangar addini babu bambanci.
Haka yake.
Mutum zai iya auren kowace ya ga dama.
Kowace,
Wanda yana da yanci da walwala, zaɓin shi ne.
Haka ne.
Ko kuma mu ce la, yana da akwai bambanci. Idan wannan ya tabbata, mu zo mu ɗauki na farko. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzan Allah umarnin ya yi auren rakin da ya yi, umarnin da Allah ya fi bayarwa a auren manzan Allah, bazawara ce ko budurwa? Zawarori da manzan sun ce budurwa ƙwaya ɗaya ce a gidan manzan Allah.
Ƙwaya ɗaya, Haka.
Wannan yana nuna umarnin da Allah ya bai, abin da Allah ya fi son manzan Allah ya shine ya auri menene? Bazawara.
Bazawara, haka.
A bisa ka'ida, in Allah ya fi son a auri bazawara, la aƙalla a gidan manzan Allah bazawara take da imtiyazi ko budurwa, Malam Abbas? Bazawara ce mai fifiko, musamman da manzan Allah ba so ɗaya ba, so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ya auri bazawara ba.
Auri bazawara.
Wannan yana nuna la aƙalla ko da a iya gidan manzan Allah ne, maslaha tana hukunta cewa lallai idan Allah ya bashi umarni, auren bazawara yana da kima da daraja.
Kwarai da gaske.
Amma sai aka juya akala, aka ce la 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 la, zawarawa kaza kaza kaza, sai aka zo aka ɗauki budurwa, sai aka bata imtiyazi.
Kwarai da gaske.
Aka sauke wannan. Ni ba ina cewa wai bata da imtiyazi, la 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 la, ni ina so in kusanto mu da masu kallon mu me aka yi muna ne a addinin mu.
Me aka yi Haka yake.
Wanda matuƙar manzon Allah zai aikata aiki, mu ce so biyar, sai ya yi aiki so ɗaya, wannan yana nuna aikin da ya yi so biyar, in dai bai fi wannan wanda ya yi so ɗaya ba, bayan da za a yi wannan aikin so ɗaya ya fi aiki so biyar, Malam Abbas.
so wannan so biyar. Haka yake ƙwarai.
Bayan da za a yi haka ya auku. Duk mutumin da ya yi karatu, mu girmama hankalin mu.
Tabbas haka yake.
Wala Allah, wani zai iya cewa ina so in yi magana in ci mutuncin lalala. Wallahi Allah ya sani, ni bana so, bana da wani kasadi na cin mutuncin kowa, misali ne Wanda malamai bai kamata su dukufa akan wannan matsalar ba.
Wannan misali ne ake bugawa. Aka wannan a ɓata lokaci, a ɓata
Malam Abbas, me suka yi a lokacin da suka zo suka yi haka? Kuma da suka tashi sun fahimci cewa da suka zo suka ce mu ɗauka gidan manzon Allah, tunda muna magana alkhatam ne, cewa Nana Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aure ta a matsayin budurwa. Sauran matan menene? Zawarawa ne. In muka yi la'akari da ita kanta matsayin Nana Aisha din, muka yi la'akari da matsayin mahaifinta, wannan kaga yana nuna cewa in suka zo suka ɗaga suka riƙe cewa lalle budurci ya fi zawarci. Wannan wani abu ne in aka ce musulmi ana magana kan Nana Aisha ne, zai ga Nana Aisha tana da mukami, tana da matsayi. Saboda haka duk abin da aka faɗi a kanta wani abu ne mai sauƙi musulmi ya karɓa, kuma shi zai karɓa ne tsakani da Allah, kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa da ya san ƙarya ake yi da bai karɓa ba. So zai karɓa ne. Malam Abbas, da suka tashi
To, Allah shiga wata malam, gashi ana ta mana ishara tuntuni.
To Mukaddimar ta yi tsayi, Malam Abbas.
A lokacin da ya mana nashi za mu tafi hutu, mun sai mu ɗora.
To insha Allah, Malam Abbas, in mun dawo hutu na ci gaba, Malam.
Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, da yake lokacin zuwa hutu yayi, za mu tafi hutu, in mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ko biyo mu.
Annabin Allah ja gaba, ba mu ceto ya shugaba. Annabin Allah ja gaba, ba mu ceto ya shugaba matsalar kowa. Ya majikan bayi Ubangiji, kai kake yin baiwa aji aji, duka mai baiwa za ka bar gwaji. Godiya zai koko ba zai yi ba, godiya ne ban yi mutunci ba ya Allah. Ya ilahi, roƙonka mu muke, a inuwar manzon Rabbu mun fake, dan ba daɗi a gare ka shi yake, in na samu Tsarkakan nan da ya naɗi, ga zuma yaya za na ɗan waɗi, Ahlul Baiti su na sa gaba, mai rikon su da ɗai baya faɗi baya tsira. Annabin Allah ja gaba, madafar bayi, ba mu ceto ya shugaba matsayin kowa. Gaban mazarce fadar mujahidu, ku bi ni gaishe da.
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, ana tare da wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na Fiyayyen Halitta. To kamar yadda muka faɗa da farko, shiri ne na musamman wanda ya kasance insha Allah zai ci gaba da zuwa muku har zuwa ƙarshen wannan wata na Rabi'a Awal, a kowace rana a daidai irin wannan lokacin, sai dai banda ranar Juma'a a cikin lokacin. Sannan kafin mu wuce, muna ƙara tunatar da yan uwa, musamman mawaƙa, cewa lallai ƙofa a buɗe take, ana muna jiran waƙoƙinsu kamar yadda muka sanar su turo mana. To insha Allah mun dai ji bayanin da wato malamin namu yake mana, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi, wanda ya kasance daman magana akan wato yadda aka tauye koko aka yi ƙasa da girma da daraja da matsayi na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a muƙaddimar da malam yake mana mun je abin da ya mana nuni da ishara. To yana cikin mana bayani sai lokacin ya mana halin nasa. Insha Allah za mu juya ga malam. To Allah shiga wata malam, ana cikin mana bayani sai kuma ya kasance lokacin ya mana halin nasa. To insha Allah za a iya ɗorawa daga inda aka tsaya insha Allah.
To Malam Abbas, kafin in ci gaba, babu laifi in yi ishara ya zuwa ga wata hakika.
Haka.
Cewa a wannan bahasi din Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Bana da kasadin cin mutuncin koda wani mutum ɗaya.
Haka.
Sawa'un wannan mutum yana rayuwa a wannan zamanin ne ko yana da rayuwa a zamani na magabata.
Haka.
Wa kazalika Allah subhanahu wa ta'ala shaida ne, bana da mutunci, bana da kasadi da nufin cin mutuncin kowace makaranta daga cikin makarantu.
Haka. Haka ne. Su kansu al'umma shaida ne akan wannan.
Hammina da kasadina shine tsarkake abin da aka jingina ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda dalili da hujja baya taimako.
Na'am.
Bana tsammanin akwai wani musulmi mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda zai ga a tsarkake manzan Allah daga abin da makiya na ciki da na waje suka jingina mishi, wai sunan shi laifi, sunan shi zagi.
Haka.
Wannan yasa a muƙaddima ta na faɗi cewa manzan Allah shine abu mai daraja tal ƙwaya ɗaya da muke da shi. In mun yi sassauci, mun ɗaga ƙafa akan wani abu mai daraja, amma banda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Wasallam. Haka yake.
Wannan kuma ko da mun yi haka, ba shi yake nuna wai mun biya ko da ɗigo ɗaya daga cikin taiku na alkhairan da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo mana ba.
Haka.
Musamman da ya zama a aƙidar mu shi kanshi wannan ka samu damar bayani na tsarkake abin da aka jingida ma Alkhatam madadi ne da taimako daga shi Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka yake wannan.
Wannan shine imanin mu. La me dalilan wala Allah salafawa habiya za su iya cewa na yi shirka, la mushkila, wannan bahasin shi a muhallin shi. La akalla yanzu su lissafa shi juri ya faɗi haka, amma muna da rai da lafiya za mu ce tabbatar.
Ana jiran amsa. Kwarai da in kuntum Sadiqin.
Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wannan bahasin shi a muhallin.
Haka ne.
Bayan wannan ya bayyana, Malam Abba, sai mu zo mu ci gaba. Cewa masu wannan khutba din, daga cikin hanyoyin da suka bi, Malam Abbas, sai suka shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka raba gidan zuwa gida biyu. Suka ce akwai budurwa, akwai zawarawa. Sai ya zama cewa yanayi da lokacin da suke ciki sai ya taimake su, sai ya zama wacce take budurwa a gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita kanta tana da kima da daraja a gurin musulmai.
Haka.
Iyalan gidanta, mahaifanta suna da kima da daraja a gurin musulmai.
Haka ne ƙwarai.
Sai suka ga cewa ai wannan fursa ce mai kyau. Ta yaya? A bisa ɗabi'a bazawara ya shekara 40, 30, akwai abubuwa da suke dangantaka da mijinta wanda ita ba zai yi ta faɗi ba. Saɓanin wacce budurwa ce ba ta yi wannan shekarun ba.
Ba ta kai
Akwai abubuwa da yawa da ita za ta iya faɗi.
Haka ne.
Kuma sai suka zo suka ce kuma shekarar ta 9, Malam Abbas. Allah karim. So in ya zama shekara 9, kaga ko da muƙaddara ta kai shekara 20, tajribar ta ta rayuwa bai kai ta mace 'yar shekara 40 ba.
A ina, ba zai yiwu ba.
Malam Abbas, sai suka zo suka fake da wannan. Wala Allah za a iya tura mata a ce su yi mata tambayar da suke da alaka, tunda musamman Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne da ya zo ya bayyana duk wani abu da ya shafi janibin rayuwa.
Kwarai da gaske.
So za a iya cewa wasu abubuwa, musamman la akalla mata, 'yan mata ba za su je su tambaye in shekara 40 ko 50 ba.
Haka.
So a bisa ka'ida za su zo gurin menene? Sai ya zama cewa za a iya zuwa da tambayoyi da suna da alaka da zamantakewa ta cikin gida.
Kwarai da
In suka yi, in ya zama an samar da waɗannan tambayoyin, ya zama cewa na Aisha ta ba da amsa, wannan yana da sauƙi a ƙirƙiri wasu abubuwa a jingina mana na Aisha waɗanda suke sauke karaman manzan Allah, waɗanda ita na Aisha din bata faɗi kuma abin da ya auku a tarihi.
Haka. Ba ta faɗi su ba. Haka yake.
Wannan yasa kuma bana mubalaga, bana cika baki, duk wata ruwaya da kaji an sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in dai a gidan annabi ta fito, sai kaji sun cewa take faɗi? Nana Aisha.
Nana Aisha. Haka yake.
Me yasa? Saboda hudda ɗinsu da program ɗinsu da tsarinsu.
Sun diba, Haka ne.
Na farko, lokacin da aka ce Nana Aisha ta faɗi, ba wani musulmi da zai cewa wallahi ba Nana Aisha ta faɗi ba. Shi yasa yanzu kana ba da magana wai sai a ce ka zagi Nana Aisha. Bahasi shine da gaske Nana Aisha ta faɗi, Malam Abbas?
Yawwa, shine.
Ko kuma virus ne aka kirkira aka sa wa muna?
An kirkira ne sai aka ce ita ce.
Ita ta faɗi.
Alhalin ita bata san da wannan magana ba.
Wannan a wannan zamanin ana yi yanzu, in a kaddara kila a ce a ɗabi'a ta ina caji. So masu in ana so a yi program kan Judi, za a karanci Judi, a ce a guri kaza yana kaza a guri. So za a yi ƙoƙari a kirkiri wasu zantuka da ban faɗi ba, amma da irin usulubi da shakalin da aka san ina magana.
Sai a faɗi.
Na farko, saboda mukaminta, ana cewa ita ta faɗi, kaga musulmi in ya ce kai wannan amma ya yi girma, sai a ce to kana nufin na Aisha ba gaskiya ta faɗi ba? Shikenan sai musulmi ya shiru ya kama bakin shi.
Ce ummul mu'minina ce.
Ummul mu'minina.
Shikenan.
Ko kuma an yi magana, yanzu kana nufin iyayenta ba su bata tarbiyya masu kyau ba? Yanzu mukamin wa mutum yake saukewa? Mukamin Khalifa Abubakar.
Kwarai da gaske.
Ko kuma a ce dan uwa, irin waɗannan zantaka ai dole na Aisha za ta yi bayanin su, saboda ita ce yarinya, saura da cijai ne, da cijai ba za su iya yin wannan maganar ba.
Ba za su iya wannan maganar ba.
Wallahi yan uwa masu kallon mu, wannan abin da nake faɗi, malamai da ɗalibai su tsaya su yi lissafi akai abin da ya auku a musuluncin nan kenan.
Haka ne.
Wannan yasa duk wata karama da ta shiga gidan manzan Allah, wacce ake so a sauke karamar manzan Allah, in ka bi diddigin su zaka ga kashi 70 ana kirkirar su ne a jingina mana na Aisha.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan aƙidar da suka kirkira har yau ita ce a kwakwalen musulmi. Kana fara magana wai sai a ce ka karya tana na Aisha. Yan uwa masu kallon mu, mas'ala guda biyu ne tsakanin yanzu na Aisha da gaske ta faɗi ko kuma makiya suka kirkira suka lakana mata da sunanta suka ce ta faɗi.
Kwarai da gaske. Na'am, saboda sun duba girmanta da darajarta da matsayinta. Haka ne.
Abu biyu ne. Tashin farko, tabbatar ta faɗi, sannan ka fara bahasi. Mu abin da muke cewa virus ne aka kirkira aka lakana da sunanta.
Haka ne.
Wannan na farko. Na biyu, tashin farko, tubali da ka'ida ta asasi a gurinmu, mu abin da muka yi imani da shi, kuma duk wani mai son manzan Allah, wanda ya san kiman manzan Allah, wanda ya san fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan abin da zan faɗi zai yarda da shi, kowace makaranta yake, cewa ka'ida ta asali, karama da muƙami da matsayin manzan Allah.
Haka. Sallallahu. Kwarai da gaske.
Idan an kiyaye karaman manzan Allah, sai mu karɓi hadisi. Idan an kiyaye mukamin manzan Allah, sai mu karɓi hadisi.
Kwarai da gaske.
Amma mukami kowa ya ruwaice shi, matuƙar an sauke karamar manzan Allah, ba kau da kai, ba tawili, ba sassauci, wannan hadisin za mu samu bango mai kyau, Malam Abbas.
Kwarai da Haka ne.
Mu buga shi, mu ce lalle wannan ba manzan Allah mu ba ne.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Kuma mu ba za mu ci mutuncin magabata ba, la la la, amma wannan yana daga cikin hudda da ajandar masu san sauke mukami na manzan Allah sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wa sallam. Haka yake.
Idan wannan abin da na faɗi ya tabbata, Malam Abbas, wannan yana nuna malamai da ɗalibai akwai aiki a kansu.
Akwai aiki a tabbas.
Wannan watan na Mauludi ya kamata a ɗauke shi a matsayin dama cewa wata ne da duk wani mai san annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me yasa ba za mu amfana da wannan damar ba gurin tsarkake manzon Allah daga ƙaryayyaki, daga virus virus ɗin da aka jingina mu alkhatam sallallahu alaihi wa sallam?
Haka yake.
La aƙalla gobe kiyama za mu iya ɗaga fuska mu kalli alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallam.
A nan ne ilimi yake da amfani, ala gafarta bala. Ya kai ɗalibi mai neman ilimi, idan kana so ka yi bincike na addini, bari mu baka laƙani, Malam Abbas.
Haka ne. Haka ne.
Ka san akwai laƙani.
Ƙwarai da gaske.
Mutumin da yake so karatun shi ya ci gaba, ya zama malami cikin sauƙi, ya ɗaukan makan shi aikin bincike akan manzan Allah da ƙoƙarin tsarkake manzan Allah.
Manzan Allah, sallallahu alaihi wa
Kaɗa'an wannan mutumin, in mutum ya ɗauki wannan aikin, kaɗa'an Malam Abbas zai sha mamaki a duniyar karatu.
Ƙwarai da gaske.
Natijar da ya tsarkake zuciyar shi yayi wannan azama din, zai sha mamaki kuma zai ga buɗi, zai ga haske. Wala Allah sai an zo an fara basi, wai shi wannan wai wala ba ya kai wannan muna fa zauna wani ya je ya karatu.
Haka.
La la la, a sirrin shi ne ya riƙe alkhatam
Ya riƙe sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma mai shakka ya gwada ya gani, Malam Abbas. Wannan a dunkula a taƙaice muƙaddima ce mai nuna cewa lalle akwai buƙatar a tsarkake alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga sharrin masu sharri. Kuma a taƙaice abinda muke so mu yi a cikin wannan shiri din, kama daga ni yanzu da na fara jawabi da malaman da za su zo nan gaba, dukka za su tafi akan cewa menene, wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hakikani, menene ya inganta a tarihin shi, menene aka kaga aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan a dunkule a taƙaice, wala Allah da wannan tsawaitacciyar muƙaddimar, wala Allah zai zama na kusanto mu masu kallon mu da me nake so mu yi. Wannan kuma masu kallon mu sun bi mu bashi duk wani abu da muka yi da'awa cewa lalle akwai shi, a hankali a hankali za mu zo mu tabbatar mun faɗi da babban murya. Abinda muka yi imani da shi shine hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
To insha Allah. Yan masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To alhamdulillahi, kamar yadda muka ba malam dama kuma malam ya mana wannan muqaddima ɗin. To kamar yadda ya kasance daman shirin mun ce muku zai ci gaba da zuwa ne, wato za a ɗauki kusan kwana 20 kenan, wanda zan iya cewa in har ban da ranar Juma'a da na yi bayani haka. To shi yasa ya kasance malam ya mana wannan bayani. Na san insha Allah kuma wannan bayani da malam yayi zai jawo ku wanda za a ci gaba da bin wannan shiri ɗaya bayan ɗaya, wato a ji menene malam zai faɗa ko wace wa'insu hujjoji malam ya dogara da su. To Allah shiga fata malam, kamar yadda bayan wannan muƙaddima da kuka yi malam, shin wani irin misali ko da me za ku buga mana misali akan wannan da'awa da kuka yi, wanda zai kasance insha Allah na san masu kallo yanzu sun tsaya tsaf suna su jiran su ji mai malam zai ci?
To Malam Abbas, ka tashin farko kamar yadda na sha faɗi cewa ko da yaushe ni kira na shine guda biyu ne, Malam Abbas.
Haka.
Na farko, a girmama hankali, a girmama karatu.
Haka.
Saboda wani lokaci zaka iya ganin mutum yana da karatun amma baya girmama karatun nashi, ko kuma a lokacin da yake mu'amala da karatun yakan ajiye hankalin shi.
Hankalinsa, haka ne.
So ne abin da kullum nake roƙon malamai da ɗalibai da dukkan wani wanda yake jin sauti na, tashin farko ya girmama hankalin shi.
Haka. Haka ne.
Kada ya damu da me malam wane ya faɗi, kada ya damu da shi kanshi judin nan me yake cewa.
Me yake
Lala, yanzu wannan abin da ya faɗi a matsayina na mai hankali, dan Allah dan Annabi, abu ne da ya kamata a yi tunani a kai ko bai kamata a yi ba?
Ko bai kamata ba, haka yake.
Wannan abu na farko.
Haka.
Abu na biyu shine hatu. Da abin da mutum ya yi, a nemi ya kawo dalili da hujja.
Ya kawo hujjarsa.
Malam Abbas, mun faɗi an shiga gidan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wasallam, na'am.
Aka ƙirƙiri abubuwa da duk wani mutumin da yake girmama hankalinsa ya kalle su, ya tsaya ya yi lissafi, zai ga cewa lalle akwai sauke karaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala Allah wani zai iya cewa wannan faɗi kake. Wasu abubuwa ne da Malam Abbas suna da yawa, amma bari mu zaɓi masu sauƙin faɗi.
Haka.
Saboda wasu alhaƙu wal insafu ba su da sauƙi a faɗe su.
Lalle ba su da.
Bari mu fara, Malam Abbas, da abu na farko.
Haka.
Za a taimaka a haska muna wannan hadisi ɗin. Hadisi mai namba 68, babi na 68, hadisi mai namba 2508.
Haka. Haka.
Ya ce an Abi Salama an Aisha. Kaga da waye ya fara? Na Aisha.
Na Aisha, haka.
Annaha kanat مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر قالت فسبقته على رجلي فلما حملت اللحم سابقته فسبقني فقال هذه بتلك السبقة. قال العلامة الباني صحيح. Malam Abbas, wannan riwaya din, kaga in muka kalli isnadin ta za mu ce wala isnadin ta mai kyau ne. Dama wanda zai kirkire hadisi ai ba zai kirkira muku da isnadi mara kyau ba, Malam Abbas.
Haka. Kwarai da gaske.
Tunda ai ba mahaukaci ba ne. Ba wannan yana nuna ba hudda yake da ita ba kenan.
Kwarai da gaske, haka ne.
So da ya fara sai ce an Aisha. Kaga daga uwar mumine na Aisha. Me yasa?
Aisha, haka.
Saboda yanzu abin da za a faɗi kana cewa ba haka ba ne, za a ce ka sauke karama na Aisha.
Kwarai da gaske.
Ko ka sauke baka son Khalifa Abubakar, ko kuma la akalla malam wannan ita ce budurwa a gidan shi.
Kwarai da gaske.
Me ya faru ne? Suka ce waina na Aisha ta ce, ni saboda ba na yarda waina na Aisha ta faɗi ba. Suka ce waina na Aisha ta ce annaha ta kasance tare da manzon Allah fi safarin, ana tafiya.
Haka ne. Haka.
Kaga ba a gida suke ba.
Haka.
Menene? Tafiya ake.
A lokacin tafiya, haka ne.
Take cewa muna tafiya haka kawai sai aka ga aka zo aka tsaya. Sai na ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi mu yi tsira. Shikenan sai manzon Allah ya tashi, wala Allah kila aka sa wani guri aka ce to yanzu ga ice can a gurin, za mu abin nan shika da gudu. Da ni da kai a ga wane ne zai fara taɓa wancan iccen.
Za a yi tsere kenan.
Malam Abbas, za a yi tsere. Shikenan suka ce wai manzon Allah da na Aisha kawai suka balbala da gudu, Malam Abbas. Sai ya zama cewa duk lokacin wannan hadisin yana nuna ba so ɗaya ba, duk lokacin da dama ta samu ana tafiya kawai an aka tsaya, wannan yana nuna akwai sahabbai, akwai kowa a wannan lokacin manzon Allah yake tashi su yi tsera.
Haka ne.
So da yawa ita na Aisha, tunda sun ce shekara ta 9 lokacin da manzon Allah ya aure ta, shi kuma manzon Allah shekarar shi nawa suka ce a wannan lokacin? Kaga ya manyanta a bisa ɗabi'a dole shekara 9 ta wuce shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da
Shikenan malam sai ya zama ita take ta tsere shi.
Haka ne.
Amma da ya zama yanzu ta dan kwana gidan manzon Allah ta iki ba, sai ya zama yanzu an yi tsere, manzon Allah ya tsere mata. To da ya tsere mata, wai sai suka ce manzon Allah ya ce wannan tsere miki da na yi ya dace shine maimakon tserewar da kika rinka yi.
Kika yi.
Dan Allah dan annabi yan uwa, ko da mutum bai taba zuwa makaranta ba, dan Allah dan annabi zai iya yiwuwa wa innaka la ala khuluqin azim yayi haka?
Haka. Na.
Zai iya yiwa dan Allah wanda yake shine abin koyin al'umma yayi haka?
Ina.
Idan kuma zai yi ya haka, me yasa malamai yanzu ba sa yi?
Kwarai da gaske.
Manzan Allah, ai malamai su aka san suna riko da sunna. Sai mu ga limamin juma'a a garinmu an kama za a je misali abin nan zagaye din siyasa, sai ya ce da Allah da Allah da Allah a tsaya.
Kwarai da A tsaya a dakata.
Sai a tsaye da masu takarar gwamna da shugaban kasa da sauran duka masu takara, a ce Allah gafarta malam, me ya faru? Ya ce yau ina so in ɗabbaka sunna ne. Sai matar shi ta fito, shi ma ya fito, a samu wani ice su balbala da gudu, Malam Abbas. Ai ba taɓan haka ba. Dan Allah dan annabin aka samu wani limami ya yi haka, za a bar shi ya ci gaba da limanci?
Kwarai da gaske. Ina.
Wallahi sauke shi za a yi, Malam Abbas.
Ai daga ranar
Za a ce kawai akai malam guraren asibitocin masu duba hankali, malam ya samu taɓawan hankali.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu wa ake cewa yayi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah Wasallam.
Kana fara magana wai za a ce wai ka ci mutuncin magabata. Lala, ba hasi ba shi ba ne. Mu abin da muke cewa a sasan mu ba mu yarda na Aisha ta faɗi ba.
Kwarai da gaske.
Ƙarya ake yi. Manzon Allah mu ba zai yi haka ba.
Haka ne. Kuma
Bayan da za a yi manzon Allah ya yi haka. Kuma sunnan nan wai manzon Allah kawai. Yanzu ka ga misali, yanzu mutum malamin yana so ya ƙara aure. In aka fara iskali me yake cewa? Sai sunnan manzon Allah. Eh maulana, ƙarin aure ne kawai sunna saboda yana so ya ƙara. Amma wannan tsere din zaka je yana karanta sunna ne, amma ba wani malamin da yake wannan sunna. Me yasa? Me yasa kuke imani da wani ɓangaren addini ku kafirce ma wani?
Kafirce wani.
Idan kun yarda wannan sunna ce, musamman masu tada jijiyar isnadi ya inganta, malaman su su fito su rinka haka mu gani mana.
Kwarai da gaske.
Malaman su su fito su rinka haka su gani.
Haka ne.
Wallahi tallahi malamin da yake haka, al'umma ba wai sallah ba, ƴaƴan gidan shi ma ba wanda zai aura, Malam Abbas.
Na Kwarai da gaske.
Ƴaƴan gidan shi kama daga mazan su har matan su ba wanda zai aure su. Kawai za a ce mahaukata ne gidan.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Amma manzon Allah an faɗi an zauna lafiya, Malam Abbas.
Zauna lafiya.
Kana fara magana a wannan lokacin za a rinka cewa la ilaha illallah, ya ci mutuncin wane, ya ci mutuncin wane, sai suka manta da manzon Allah ɗin.
Kwarai da gaske.
Kafin a zo maganar wani, mu kalli alkhatam sallallahu alaihi wa
Ubangida kenan.
Duk wani mai muƙami iyalin manzon Allah ne.
Alaye ne, sharifai ne, matan annabi ne, sahabbai ne, kowane ne ya samu ne albarkacin alkhatam sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa muke kallon darajar su mu mance ta asali da tushen ina aka samu?
Da tushe. Ga ubangida.
Ka ubangida. Yanzu dan Allah dan annabi, akwai wani malami mai riko, ba malamai ba, ko gayu da aka sani ne suna holewar su, ba wani gayin da yake haka, Malam Abbas. Wallahi babu shi.
Haka ne, ƙwarai da gaske, haka ne, ƙwarai.
Ni ban taba ganin gayi ana tafiya da shi da abokanan shi ba ya ce wai su tsaya ya balbala da gudu da shi da matan shi wai.
Haka ne. Haka ne, ƙwarai.
Amma manzon Allah suka ce yayi, kuma aka zauna lafiya.
Kuma aka zauna
Kana magana wai kana neman ka tada zaune tsaye. Me amfanin ta ta zauna mana, ta tashi mana, Malam Abbas.
Ƙwarai da gaske.
Gara ta tashi.
Kuma ka gani an ce ba ɗaya ba, ba Sun yi ta yi, eh.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun yi ta yi mana. Sahabbai suna zaune suna kallon su, kuma wannan suna manzon Allah kawai yake, ya kamata sauran sahabbai su ma su shiga sahu mana.
Sahabbai sun Su ɗabbaka tunda
Wai ba wani bawan Allah a cikin su da yake koyi da wannan sunan, Malam Abbas?
Ubangida ya ɗabbaka ba. Kuma daɗin daɗawa malam, wanda malamai in kamar yadda kuka yi bayani tun farko, in aka sake komawa, shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun da barowar shi daga Maka, a rayuwar shi da ya zauna a Madina, da ya kafa daula, wacce daula ce mai suna daula, manzon Allah ya zo Madina ba matsayin ɗan gudun hijira ba ne.
Wallahi, wallahi.
So nawa manzon Allah ya tafiya ya bar Madina, wanda za shi ma kanshi in ka bi wannan sassala zai iya bayyana.
So kaga shi ma har ya zama cewa an yi ta yin wannan tseren, Malam Abbas.
An yi ta yin wannan, to so nawa ya bar Madina?
Allah karim.
To.
A ina wannan suka ce wannan wani abu mai suna wai hadisi ya zo, akwai haska muna sunan littafi, sunan Abi Dawud, marubucin littafi na Abu Dawud da Sulaiman ibn Ash'as as-Sijistani, bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Beirut.
Haka.
Littafin yana da juz'i 4, shafi juz'i na biyu, shafi na 334.
Haka.
Wannan a matsayin misali ne cewa lalle duk wani malami da ya san mukaman manzan Allah tun kafin Allah ya halicci wannan duniya, da mukaman manzan Allah a wannan duniya, da mukaman manzan Allah a barzahu, da mukaman manzan Allah a yawmul hashari, da mukaman manzan Allah a tashin kiyama, da mukamin shi a cikin aljanna, ya san cewa lalle akwai buƙatar a yi lissafi.
Haka. Allah.
Wannan mai wannan mukamin zai iya wannan aikin?
Zai iya wannan abu.
Idan zai iya, me yasa ba a yin wannan sunnar?
Wannan sunnan ba.
Malamai da duk wani mai son annabi yau mu gansu sun fito akan titi suna gudu da matansu malam, ko la akalla su tafi daji, amma da sharadi ya zama tafiya ake, ba su kadai ba ne malam, saboda sunnar ta kammala sunna malam.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Amma wannan sunnan ba wanda yake aiki da ita.
Ba da yake ɗabbaka ta, haka yake.
Ba wanda yake aiki da ita, Malam Abbas. Misali na gaba.
Haka.
A taimaka a haska muna wannan hadisi din, hadisi mai namba 5432, gashi nan da jan rubutu. Suka ce an Aisha قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم سحر حتى كان يرى أنه يأتي النساء ولا يأتيهن.
Sallallahu alaihi wa
Masu kallon mu, na farko aka ce ta faɗi, suka ce wai Nana Aisha ta faɗi.
Nana Aisha, eh.
Na biyu ma, tunda yanzu sun shiga gidan manzon Allah ne, suka ce wane ne? Nana Aisha ta faɗi.
Haka.
Suka ce wai daga Nana Aisha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance an yi mishi sihiri. Da aka yi mishi sihiri, sihirin sai ya kama manzon Allah. Sai manzon Allah ya shiga yanayin da yana ganin kamar yana zo ma mata, amma ba zo musu yake yi ba. Dan Allah dan annabi, Malam Abbas, ba wai manzon Allah ba, waliyai da suka samu mukami a gurin Allah sihiri na kama su?
Ina.
Ya aka ya kama manzon Allah?
Ƙwarai da gaske.
Me yasa ba mu taɓa ganin wani malami an yi mishi irin wannan sihirin ya koma yanda aka ce manzon Allah yake ba, sai manzon Allah?
Sai manzon Allah sallallahu alaihi.
Sannan a wannan yanayin da yake, an yi mishi wahayi ko ba a yi mishi ba?
An mashi wahayi.
Sannan cikin gida yake zaune ko yana fita waje? Sahabbai musamman surukunan shi suna shigowa duba shi ko ba sa shigowa?
Haka.
A wannan yanayin dan Allah zai yi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake ala kulli shay'in qadir ne, wallahu ya asimuka minan nas, da duk abin da Allah ya faɗi kan manzan Allah, ya ƙyale manzan Allah ya koma haka.
Na. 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 Ka gani shi kanshi saƙon zai zama yana da matsala kenan.
Akwai alamar tambaya, saboda yanzu bayan ya samu sauƙi, wa ya sani cewa yanzu wannan ayar da ta sauka an sake mishi wani sihiri ko ba a yi mishi ba?
Ƙwarai da gaske. Ko ba
Zai ta sauka ne an sake mishi wani sihiri, ba mu da labari, Malam Abbas.
Ƙwarai da gaske.
Daga wannan lokacin an samu wahayi, alamar menene?
Alamar tambaya.
Tambaya. Kuma manzon Allah ne kawai ake mai irin wannan sihirin.
Haka ne.
Ni ba wai ina cewa babu sihiri ba ne, akwai sihiri, amma zai yi a yi ma manzon Allah ko ba zai yi ba?
Kuma manzon Allah bai da dafa'i. Ka san malamai yanzu suna da dafa'i, Malam Abbas.
Suna da dafa'i, ƙwarai da
Saboda haka sun san su karanta ya sun su karanta menene, su nemo wannan iccen a hada da wannan, su suna da dafa'i. Amma manzon Allah bai san akwai dafa'i ba, malam.
Kaga lalle malam.
Ya akai kuma ya zama madinatul ilmi? Saboda madinatul ilmi ai bai ce kawai farilla da wajibi da mustahabi ba, duk abin da yake karɓa sunan ilimi, manzon Allah menene? Madinar shi ne.
Kwarai da gaske. Wallahi malam, wannan hadisi gaskiya wannan fa ya akwai zai kawo ma wahayi matsala fa.
Sosai mana, Malam Abbas, sosai mana, Malam Abbas.
Zai kawo ma wahayi matsala.
Ko bai kawo wahayi ba, wa innaka la ala khuluqin azim ya shiga cikin sahabbai, yana yanayin ya zo ma mace bai zo mata ba. Dan Allah dan Annabi, wannan ba zagi ba ne? Amma manzon Allah an zage shi an zauna lafiya, Malam Abbas. Ba wani wanda kaje yana wa'azi ya kamata a zo a tsarkake, sai kuwa an zage ta sahabi wani, an zo ba sa son wance, ba sa son wani. Maulana, ka fara da manzon Allah idan da gaske kake.
Kwarai da gaske.
Ka fara da manzon Allah.
Haka ne.
Me yasa kawai sahabbai kake gani ne? Manzon Allah an zage shi, an ci mutuncin shi, an duk wani zagi da ake cewa an wa sahabi, wallahi tallahi Malam Abbas, ba wani abin da masu ƙarya din da masu binciken da kowa mai magana an ci mutuncin sahabi, ba wani cin mutuncin da aka ce an yi ma wani sahabi wanda ba a yi ma manzon Allah irin shi ba.
An zauna lafiya. Kwarai da gaske.
Me yasa na sahabi ake magana ba a magana na manzon Allah?
Kwarai da gaske. Ba a magana na manzan Allah.
Alhali waɗannan abubuwan da nake faɗi har yau malamai suna faɗin su. Walimar aure aka yi sai an ce suna ne mata da miji su yi tsere, kuma suna da ba wanda yake aiki da ita.
Kwarai da gaske. Inda gaske ne a ɗabbaka ta.
A ɗabbaka mana. Shi kan shi malamin ya fito ya fara mu gani mana, amma ba a yi. Amma manzan Allah an ci mutuncin shi an zauna lafiya. Kana maganar sahabi, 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 da gaske kana kare darajar sahabi ne, kana cewa ina kare abokin manzan Allah, fara da manzan Allah mana.
Ubangida baki ɗaya.
Fara da ubangidan sannan ka zo ga aboki.
Kwarai da gaske.
Amma manzan Allah an ace balma mai magana kare shi shine za a yi ƙoƙari daga a soke shi, sai a kirkira mishi ƙaryayyaki, sai a kulla mai makirke makirke, ba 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 ila akhiril Wannan a ina ya zo?
Kwarai da gaske.
Ku taimaka ku haska mana sunan littafi Aljami'u Sahih Al-Mukhtasar, marubucin littafin Muhammad na Ismail Abu Abdullah Al-Bukhari, wato dai Sahihul Bukhari malam. An buga littafin ne Daru Ibn Kasir Yamama, Beirut, bugu na uku, shekara ta 1407, wanda ya daidai da 1987, ta hakikin Dr. Mustapha, wanda yake ustazi ne na ilimin hadisi da kulliya da shari'a. Maulana ya kamata yana zuwa nan ya ce ƙarya ake wa manzo Allah. Yadda da alikin shi dokta din, juzu'i na 5, shafi na 2157.
Kwarai da gaske. Haka.
Malam Abbas, wannan misali na biyu.
Haka ne.
Wanda kaga ba wai wasu littattafai ba ne da malamai ba su san akwai su ba.
Haka ne.
Malamai sun san akwai su.
Haka ne. To Allah shiga bata malam, minti 1 ne kawai ya rage mana.
Malam Abbas, Da suka tashi wani rashin mutunci da sai suka daga daga nan. Suka ce wai kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri Nana Zainab.
Haka.
Suka ce wai abin da ya sa manzon Allah ya auri Nana Zainab, yanda suka faɗi.
Haka.
Wai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya je gidan Zaidu. Suka ce sai ya ga ita Nana Zainab ba cikin hijabi ba. Wai daga wannan lokacin manzon Allah ya samu fitina, ya fitinu da santa. Sai ta je ta gaya ma Zaidu, lalle manzon Allah ya ganni kuma ya fitinu. Sai Zaidu ya ga to yanzu tunda manzon Allah ya ganta ya fitinu, bari in sake ta manzon Allah ya aura. Wannan kauli na farko. Wani kaulin ya ce ya je ne sai kawai Allah ya aiko da iska. Daga cikin karamomin da Allah zai wa manzon Allah shine ya aiko da iska ya ɗauke labulan da ita na Zainab take ciki, kawai saboda manzon Allah ya ganta ya fitinu da ita. Dan Allah dan Annabi, Malam Abbas, malami a unguwa a ci yawa ɗalibin shi haka, dan Allah ne al'umma za su bari?
Kwarai da gaske.
Amma manzan Allah an rubuta a littattafan tafsiran mu an zauna lafiya. Kana magana za a ce an nakalto Nana Aisha ta ce ba wasu ayoyi da suka fi zafi akan manzan Allah irin waɗannan ayoyin. Ya ga matar wani ya fitinu.
Ya fitinu. Kai, Allah shi kyauta.
Dan Allah dan Annabi, manzan Allah zai yi ya zama irin waɗannan abubuwan da ake faɗi, Malam Abba?
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu.
Me laifin wanda ya zo ya ce ‘yan uwa, manzan Allah da muka yi imani da shi, wannan da ake ce mauna wa innaka la ala khuluqin azim, Wannan da Allah ya ce muna kaza ne Alkur'ani, bayan da zai ya zama haka.
Haka. Haka ne. To Allah shiga wata mana, za mu tafi hutu insha Allah.
To insha Allah, Malam Abbas, zama na gaba ma kammala insha
To shikenan insha Allah. Yawan masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin. To da yake lokacin zuwa hutu ya za mu tafi hutu ba tare da wani bata lokaci ba. In mun dawo za mu dora kuma insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Ya Ubangiji, taimaki bawanka a ban dama, yabo ga annabi a taimaka magagina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Na fake da annabi na zo bara amun komai, bani ƙaunar shi wancan zuciya da ƙirjina. Ga Bashir ɗanɗan da gwaya taho fagen nema, zan yi baituka lamunce a karɓi waƙina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Na roƙo mijin Fatima Alisa maza kirma, ƙofar ilimi wanda ya bar shi shi yake ƙuna. Godiya ga babana wanda ya yi mangata, ina ta alfahar domin ya kyautata sunana.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Rabu kai salati gun ɗahiri farin duwa, wanda duniya ke fahari da shi dare rana. Alai da sahabbai na sama su kyau da kyan hali, yardaddin ciki kan haka ne ake ta zargina.
Mai gidan duka annabi, kai nake wa begina.
Wanda duk ya bar annabi rashin gurin hutu, babu tantama a jahannama take zai kwana. Babu ja in ja kan haka ba a zuwa rabbani.